وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmi na wannan gari mai albarka, wannan gari na Balleyara a ƙasar Nijar, ina farin ciki ƙwarai da gaske na haɗuwa da ku a wannan lokaci, da malamanku da iyaye da abokanan arziki da sauran ɗaliban ilimi. Godiya ta tabbata ga Allah Ta'ala wanda ya girmama mu da musulunci, ya fitar da mu daga duhu na kafirci, ya ɗora mu akan haske na musulunci, ya fitar da mu daga duhun bid'a, ya ɗora mu akan hasken sunna. Mun gode masa tabaraka ta'ala da kuma ya ba mu lokaci na zuwa mu saurari faɗakarwa da za a yi mana. Daga cikin babban rabo da Allah yake wa bawa, ya taimake shi sai ya tsaye da shi akan sunna, ya raba shi da bid'a. Yau a wannan zama namu zan yi magana ne akan wato haɗarin bid'a, illoli na bid'a da ma'anar ita kanta bid'a ɗin, da kuma muhimmancin riƙo da sunna da riƙo da Alƙur'ani da riƙo da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da irin illoli da bid'a ta ja mana a irin wannan lokaci a rayuwar mu ta musulmi. Abun mamaki ne ƙwarai, za ka ga mutane suna rungumar bid'a, ma'ana sabon abu da babu shi a addini, sama da yadda suke rungumar Alƙur'ani da hadisi. Abin da ake nufi da bid'a shine ihdathu amrin fid dini ala ghairi misalin sabiqin, ƙirƙirar wani abu a addini, wannan abun da ba shi da misali da ya gabata, Allah bai ce a yi ba a cikin Alƙur'ani, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce a yi ba a cikin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga baya aka ƙirƙiri wannan abun, aka sa masa suna, aka sa masa lada, har ma aka ce idan mutum ya yi zai samu lada kaza. Alhali kuma da aka bincika sai aka samu wannan abun annabi bai san da shi ba kwata-kwata. Wannan shine bid'a, ƙirƙirar wani abu a cikin addini, ya zo da kamar addini, ya zo da riga irin ta addini, amma ba addini ake nufi ba, so ake a yi wa annabi kishiya. Allah ka kiyaye mu. Shi yasa malamai suka ce, kamar yadda Imam Shatibi ya faɗa a cikin Al-Muwafaqat, cewa albid'atu ahabbu ila Iblis, ita bid'a ta fi soyuwa ga Iblis shaidan min al-ma'asiya, sama da saban Allah. Da ka yi saban Allah haka a wurin shaidan, gwanda kai bid'a ka zo da abu na sabo wanda babu shi a addini ka yi, to shaidan ya fi jin daɗi. Malamai sun yi bayani cewa shaidan shine babban malamin ɗan bid'a. Shaidan ya zo da mutane hanyoyi daban-daban daban-daban da zai shigar musu da bid'a a cikin addini. Kuma abun mamaki, shi Shaidan yakan iya baka hujja da sunan kare wannan bid'a ɗin da kake yi. Mutum ya watsar da hadisi, ya yi riko da hujjar shaidan. Shaidan yana ruɗan mutane, yana yaudarar su, ya tashe su daga abin da Annabi ya karantar da su, ya ɗora su a kan abin da shi shaidan ɗin ya karantar da su. To daman الشيء المخترع الذي لا أصل له في الدين إنما يخترعه الشيطان. Daga cikin ma'anar bid'a, abu ne ƙirƙirarre sabo wanda ba shi da asali a cikin addini, amma shaidan shi yake ƙirƙirar wannan abu ya ce a yi. Yanzu kamar misali, akwai wata sallah da musulmi suke yi, sallah ce, abin mamaki, sallah ne amma bid'a ne. Sallah a watan Rajab, sallah ce aka yi ta kawai ta watan Rajab ce, bid'a ne, Annabi bai ce a yi ba. Kaga za ka iya zuwa da sallah ɗin, amma in ba Annabi ne ya ce kai ba, ba irin ta Annabi, ka zo da sabon abu. Ko wata sallah da ake yi fi annisfi min Sha'ban, idan watan Sha'ban ya raba gida biyu, sai a ce mutane ku ta sallah, ku ta nafila, shi ma bid'a ne, abu ne sabo, ba a san da shi addini ba. Malamai sun raba bid'a kala kala, kashi kashi. Akwai albid'atu alhaqiqiyya, akwai albid'atu al-idafiyya. Zan yi bayanin kowace ɗaya daga ciki don mu gane bambancin su. Suka ce albid'atul haqiqiyya, bid'a da ake ce da ita bid'a haqiqiyya, shine duk wani abu da aka kirkire shi sabo da sunan ibada, amma ba shi da asali a cikin addinin Allah. Ana iya kuma kafa hujjoji da dalilai don me? Don goyon bayan wannan bid'a ɗin. Kuma mutane sukan dage su yi wannan abin, su ce ai addini ne. Kamar yanzu wannan sallar da na ce muku, salatu shahru Rajab da as-salatu a min nisf Sha'ban, da azumi da ake yi, azumin Rajab. Azumi, kasan idan Rajab ya zo akwai azumin da ake wai a ce wai azumin tsofaffi ko? Bid'a ne, ba addini ba ne. Ba inda Annabi ya ce wai tsofaffi su azumi. A to shi tsoho cewa ma aka yi in bai zai iya yi ba, an yafe mai ya ciyar. Wa alal ladina yutiqunahu ko yutawwiqunahu fidyatu ta'amu miskin. Yutiqunahu a wata qira'a, yutawwiqunahu a wata qira'a. Allah cewa yayi tsoho gajiyayye ko wanda ba zai iya yin azumi ba, shi kam an yafe masa ya ciyar da miskinai kawai. To yaya Allah, yaya za a ce wai akwai wani azumin tsofaffi? To azumin da ake yi a watan Rajab, to ana ce da shi wato albid'a al-idafiyya, ko kuma sallar da ake yi a nisfin Sha'ban. Idan Sha'ban ya raba gida biyu, a je a ta sallah, bid'a ce haƙiƙiya. Za su yi ta kawo dalilai da hujjoji, amma na banza ne, ba su da asali a shari'a. Akwai albid'atul idafiyya, an ce da ita idafiya ne li'anna tudafu ila shar'i min wajhin, ana iya danganta wannan bid'a din zuwa ga shari'a ta wata fuska din, amma ta hanyar ƙarya, ba wai ta hanyar gaskiya ba. Yanzu misali, akwai a ƙasashen da suke da wata ɗabi'a cewa idan mutum ya gama sallar tarawih ya raka'a biyu, kafin a ɗaga ɗin ana so a yawaita karanta qul huwallahu ahad. Akwai wasu masallacin da suka yi ƙwari wajen bid'a ɗin, Insha Allah suna ba mutane umarni da an yi tarawihi, sallah asham, ana yin biyu ɗin nan, sai a sa a yi ta me, a ta karanta ƙul huwallahu kafa uku a ainihin wato tsakanin dukkan salloli na tarawih. Sahabbai sun yi inkarin irin wannan bid'a din da ake kirkira a sa mutane su. Yanzu akwai hadisi da ya zo a cikin Sunan Darimi da isnadi ingantacce daga Yahya ibn Salamata ibn Kuwail, daga babansa, ya ce wata rana muna zaune a ƙofar Abdullahi ibn Mas'udin bayan wato an idar da wata sallah, sallah asubahi, sai ga Abu Musa al-Ash'ari ya zo, sai yake tambaya, ya ce a kharaja Abu Abdurrahman? Abu Abdurrahman ya fita ne daga nan masallaci? Yana nufin Abdullahi bin Mas'ud. Sai ya ce a'a. Sai aka ce masa a bai fita ba. Sai ya zauna. Ya ce sai gashi ya fito, sai muka kewaye shi. Sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce wa Abdullahi bin Mas'ud: laqad ra'aytu fil masjidi anifan shay'an ankartuhu wa lam ara walhamdulillahi illa khaira. Naga wani abin da ake yi a wannan masallaci naka, alhamdulillahi ban ga wani abu sai alheri, amma fa ina da bayani. Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa ma za ra'aita, me ka gani? Yace a ba komai, in ishta fasatara, idan kai nisan kwana zaka ga wani abin da nake faɗa. Shikenan ya ce na ga mutane sun yi halka a masallaci. Ina so yan uwa su fahimci wannan hadisin. Na ga mutane sun yi da'ira a masallaci, sun yi kewaye a masallaci, sun ɗauko tsakuwa sun saka a gabansu, sai su rinka yin subhanallahi suna irgawa da wannan tsakuwa, kamar yadda yanzu ake zama a yi halka a masallaci, a yi da'ira, ana riƙe da carbi, ana wani zikiri, ana irgawa, amma a zikirul jama'i wanda a tare ake yinsa. Ya ce na ga suna tasbihi suna irgawa da duwatsu, wa yukabbirunahu, suna girmama Allah, Allahu akbar, suna irgawa, suna faɗin alhamdulillahi suna irgawa. Akwai wani mutum kuma yana cewa sabbihu mi'a, ku yi tasbihi guda 100. Idan sun gama sai ya ce da su kabbiru mi'a, ku yi kabbara guda 100, sai su rinka irgawa. Idan sun gama ya ce uhmudullaha mi'a, ku faɗi alhamdulillahi sau 100. In sun gama sai ci gaba da ba su umarni. A wata riwaya ta Imamu Darimi, shi Ibn Mas'ud sai ya koma gida, ya je ya sa rawani ya rufe kansa irin yadda buzaye suke sa rawani sai su rufe kansu. Ka san ba za ka gane mutum ba in ba ka san shi ba. To Abdullahi ibn Mas'ud yana yin wannan, ya rufe bakinsa, ya rufe abin ɗinsa, sai iya idansa kawai ya fito, ya shiga masallaci. Yana shiga masallaci sai ya ga mutane sun yi halka halka, sun yi da'ira kamar yadda 'yan wazifa suke yi. Ya ga suna yin irin wannan, wani yana cewa a yi tasbihi kaza, a yi tamidi kaza, a yi takbiri kaza, a yi kaza. Sai Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ma asra'a halakatakum ya ummata Muhammad. Yace wani irin gaggawan halaka ne kuka yi ya ku al'umma Muhammadu. Yace ha huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam sallama aniyatuhu, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kwanukan da yake cin abinci ba a karya su ba, lam tuksar ko lam tukassar, ba a karya su ba, ba su fashe ba. Ma'ana annabi bai daɗe da barin duniya ba, kwanukan da yake cin abinci ma ga sunan suna nan. Siyabuhu Lam tubla, suturar annabi ba su tsufa suka rididdige ba, hatta ji'tum bi shay'in, har kun fara ƙirƙiro wani abu sabo, ma fa'alahu wala ashabuhu, shi annabin bai aikata ba, sahabbansa ma ba su aikata ba. Ya ce to ana Abdullahi bin Mas'ud, ana sahibu Rasulullah sallallahu, ni sunana Abdullahi bin Mas'ud kuma ni sahabin annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Ban taba ganin annabi yayi wannan zikirin da kuke yi ba. To bari ku ji hujjar dan bid'a haƙiƙiya. Duk wanda yake albid'atul haƙiƙiya, idan ka masa magana sai ya kafa maka hujja. Sai suka ce wallahi ya Aba Abdurrahman ma nuridu illa alkhair, wallahi ya Abu Abdurrahman ba abin da muke nufi in ba alkhairi ba. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce a'a, kan min muridin lil khairi la yablughuhu ko la yanaluhu. Nawa ne mutanen da mutum zai zo yana nufin alheri, yana son alheri, amma baya samun alkhairin. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari akwai mutanen da za su zo a ƙarshen zamani, yaqra'una alqur'ana la yujawizu taraqiyahum, za su suna karanta alqur'ani amma wallahi qur'ani nan bai wuce makogoran su ba. Wa aimullah, na rantse muku da Allah, la'alla aktharkum minhum, da yawa daga cikin ku suna cikin irin wannan mutane, ga karatun qur'ani amma akan bid'a. Mai riwayar hadisin yake cewa ai mafi rinjayen waɗannan 'yan bid'a da Abdullahi ibn Mas'ud ya musu faɗa akan wannan bid'a, wallahi na gansu suna kashe musulmi a ranar yaƙin Nahrawan tare da khawarijawa, suka shiga layin khawarijawa suka yi ta kashe musulmai. Wannan hadisin na kawo mana shi, hadisi ne wanda a malamai suke kawo shi suna bayanin haɗarin bid'a, kuma suna bayani akan irin nau'in bid'a da ake a irin wannan zamani. Sau da yawa zaka ga mutane sun zauna a masallaci sai su kewaye, wasu ma har kyalle suke sawa, su saka kyalle ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ana yi ana ringiji, ana kada kai, ana kadawa, ko a kawo wani salati ana karantawa, suna yi suna adadi, sai sun zo ƙarshe shikenan sai su rufe sai su naɗe. Me amfanin saka kyallen? Ina tambaya, me amfanin saka kyallen? Kuma me yasa wannan zikirin kowa ba zai je zauna shi shi kadai tsakaninsa da Allah ya yi ba? Me yasa sai kun saka a lasfika kuna daga sauti ku gaya wa mutane ku masu tsoron Allah ne, masu ibada ne? To irin wannan abin da mutane suke a masallatai su zauna da sunan zikiri ko wazifa ko wani zikiri, bid'a ne, ba addini ba ne. Kuma ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Ga dai irin wannan abin ya faru a zamanin Ibn Mas'ud. Kaga yanzu me suke yi? Subhanallah suke yi, amma Abdullahi dan Mas'ud ya hana su. Alhamdulillah suke yi, amma Abdullahi ibn Mas'ud ya hana su. Allahu akbar suke yi, amma Abdullahi ibn Mas'ud ya hana su. Me yasa? Saboda sun yi subhanallahi ba irin yadda Allah yake so ba, sun yi alhamdulillah ba irin yadda Allah yake so ba, sun yi Allahu akbar ba irin yadda Allah yake so ba. Da haka a nan muke jan hankalin mutane. Sau da yawa mutum zai iya zuwa da wani abu da sunan addini ne a zahirinsa, amma sai zo ya zama masa masifa, ya zama masa bala'i, Allah bai zai karɓi abin da ya ba. Yanzu wani dan tsoron Allah kawai sai ya zo ya ce shi sallah azhar ɗinsa ya mai da ita sallah raka'a shida, saboda tsoron Allah shi shida zai rinka yi, ko saboda tsabar takawarsa shi shida zai rinka yi. To Allah zai karɓa? Bai zai karɓa ba. Amma abun mamaki, kaga ya ƙara faraka a guda biyu ne. Karatun Qur'ani yayi, tsayuwar sallah yayi, yayi tasbihi, yayi kaza, amma kuma aikin banza, Allah bai zai karɓa ba. Saboda me? Ba a ce yayi ba. Kamar yanzu wani ya ce shi saboda tsoron Allah aikin hajjinsa sau biyu ma zai rinka yi a shekara. Zai je a watan Zulhajji kuma zai dawo zai je a watan Shaban misali. Allah zai karɓa? Allah bai zai karɓa ba. To haka idan mutum ya zo da wata nau'i na ibada ya ce zai yi da sunan Allah ya bashi lada, Ya ƙara abin da Annabi bai zo da shi ba, to Allah bai zai ba shi lada ba. Ita babi na ibada a rufe ƙofar take, ba a yin wani abu da sunan ibada sai in Allah ne ya ce kai ko Annabi ne ya ce kai. Abinda mutane ba sa ganewa kenan. Amma sai ka ga mutum yana cewa ya za a yi a zo a ce wai an yi tasbihi, an yi salatin Annabi, ko an yi salatul fati, ko an yi kaza, a zo a ce an zo da bid'a. A'a, yau sau nawa za ka zo ka yi ko Ƙur'ani ne, idan ka zo ka karanta shi a inda ba a ce karanta shi ba, zai zama bid'a. Yanzu kamar wani dan tsoron Allah, shi a wajensa tsoron Allah ne, sai ya ce idan ya yi ruku'i ma zai ta karanta Ƙur'ani ne kawai. Allahu akbar, ya ruku'i, sai kamo alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, ya ta karantawa. Kaga ai Qur'ani ya karanta, kuma sallah yake sujada, amma kuma me wani abun bid'a yayi, saboda Annabi bai ce a yi shi a haka ba. Kenan shi addini mutum yana yi ne irin yadda aka ce yayi, haka zai yi. Amma mutum ya zo ya kawo wani sabon abu wanda ba a ce yayi ba, shari'a ba ce yayi ba, to Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai ba shi lada ba. Bari nan ba mu bayani dangane da wato abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma don nuna mana muhimmancin riko da Alƙur'ani, wadatuwa da Alƙur'ani, da kuma riko da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da kuma tsoratar da mu yin bid'a, kawo abu sabo. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani: wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Allah ya ce wannan hanya ta ce mai kakkiya, ku bi wannan hanyar, kada ku bi wasu hanyoyi daban-daban daban wanda za su raba ku daga hanyar Allah. Zalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Wannan shine abin da Allah yake muku wasiya ko ku kwaji tsoron Allah. A wannan ayar Allah ya ce ku bi hanyar musulunci mai kakkiya ƙwaya ɗaya, ku daina bin hanyoyi, ku daina raba ƙafa, ku bi wancan hanyar, ku bi wancan hanyar, ku bi wancan hanyar, ku bi wancan hanyar, kuna kwashe-kwashe. A addinin musulunci babu kwashe-kwashe. Alkitabu was sunna sak, ka tsaya Allah ya ce, Annabi ya ce sak, ka hutar da kanka. Amma ka kwaso mafarkin wancan wani, ka kwaso mafarkin wancan malamin, ai an ce ka yi kaza, ai in kai kaza ma za ka shiga aljanna tare da annabawa 70,000, ko sai ka riga su shiga, ko za ka shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi duk wanda ya gaya maka wannan magana ya yaudare ka, kuma maƙaryaci ne. Babu wata ibada da za ka yi wai a ce wai ka shiga aljanna wai kafaɗa kana bugun kafaɗa Annabi, ko wai a ce ma wai akwai wata ibada wai idan ka yi ta wannan ibada wai za ka riga annabawa 70 shiga aljanna. Wannan ai rashin hankali ne, wannan ai shashanci ne, wannan ƙarancin tunani ne da rashin sani ya kamata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Bai dace ga mumini namiji ba ko mumina mace idan Allah ya yanke hukunci, in Allah ya ce ga abin da za a yi, kuma sai ya zama wai suna da wani zaɓi, suna da su kuma ra'ayi, suna da abin da su suke so su yi. Yanzu Allah yana faɗa, kai ma kana faɗa. Yanzu Allah ya zaɓa mutane ya ce ga abin da za a yi, kai ma kuma ka zo ka ce ga abin da za a yi. Ashe yanzu halakar taka ta kai ga ra'ayin Ubangiji gashi a gefe, kai ma ka kawo naka ra'ayi. To duk wanda ya zo ya kawo mutane bid'a, to kamar ya kirkiro musu wani abu ne sabo wanda babu shi a shari'a, babu shi a addini, ya zo ya ce shi ma a yi nasa ne kuma akwai lada. Kishiyantar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa ayat ta rufe wa man ya'sillaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Duk wanda ya saba wa Allah, ya saba manzon Allah, to haƙiƙa ya bata bata mabayyaniya. Qur'ani ya ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Waɗanda suke saba umarnin Allah su fa kiyaye fa, a hirɗin su fa su yi taka tsantsan masu saba wa dokar Allah, kada musiba fitina ta same su ko azaba mai raɗaɗi ta same su. Kenan duk wanda yake zuwa da bid'a ya shirya wa kansa zai gamu da fitina a rayuwarsa. Duk wanda yake zuwa da bid'a ya shirya cewa Allah yana fushi da shi kuma Allah baya tare da shi. Bid'a mugun abu ne, bid'a halakar da ɗan adam take.
Biɗa kai mutum wuta take yi. Biɗa nuna kishiyantar Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cikin hadisi: "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun." Wal hadithu ma'rufun ladaykum, hadisin Imam Muslim, hadisin Bukhari ya rawaito shi, hadisi na 2697. Duk wanda ya kirkiro wani abu sabo a cikin wannan al'amari namu, sabo ya kawo shi, Annabi bai san shi ba, ka kawo mutane wani zikiri Annabi bai san da shi ba, wani salati Annabi bai san da shi ba, wata ibada Annabi bai san da wannan ibada ba, Annabi bai yi wannan ibada ba, ka bautar da mutane kace sai sun aikata wannan abin, kuma har ma kace in sun yi suna da wani lada, to wallahi an mayar maka, Allah bai zai karɓa ba, kuma akwai azaba akan karan tashin alƙiyama. Yanzu duk shekarun da manzon Allah yana wa'azi, duk rayuwarsa da ya ɗauka yana faɗakar da mutane, duk Ƙur'ani da Allah ya sauka masa ya fassara mutane ya musu bayani, shikenan kawai wani ya zo mana da sabon abu, wani ɗan bid'a kawai ya ƙirƙiro mana wani ibada, a zo a ce gashi nan sai an zo an yi. A ai maulidi ne, ai san Annabi ne, mu za mu yi maulidi ko uban wani baya so. A'a, ba sai ka zagi uban wani ba, ka je kai kayanka, amma ka shirya jawabin da zaka ba wa Allah ran tashi alƙiyama. Sau da yawa mutum zai yi abu da sifar kamar addini ne, amma idan bai da dalili, bai da hujja a kai, sai zama masa musiba, sai zama masa bala'i. Kamar yadda na buga mana misali, ka duba yau yadda ake bautar da mutane akan biɗa. Sun fi mai da hankali akan bin biɗar saɓanin sunna ɗin. Ba sa bin biɗa, ba sa bin sunnar, sai biɗar suke himmatuwa da ita. A zo a yi ta kiɗe-kiɗe da raye-raye a cikin addini. Yanzu wasu fa da sunan addini a masallatai fa suke zuwa su yi ta jibgar ganga. Ganga za a yi dukan ganga, a yi kiɗa sosai, a yi ringiji, kuma sunan addini. Waƙe-waƙe da sunan addini, waƙa addini ya zama waƙa. Wannan wani irin addini ne wannan? Kaga mutane ana taro, samari maza da mata sun shiga, sun yi kwalliya, sun yi ado, an sa kayan kiɗa, ana kiran Annabi Muhammadu, ya Muhammadu cas cas cas, ya Muhammadu cas cas cas, ana kiɗa ana rawa. Subhanallah, yan mata suna kada jiki, samari suna kada jiki. Yanzu wannan, ku ji tsoron Allah, wannan shine addini da wannan za ku gamu da Allah? A ɗauki manya-manyan motoci ana zagaye gari, an saka sauti, kiɗa sosai, in ka ji sai ka ɗan motsa. Wai a ce wai wannan abin addini ne? Shedan ya ruɗi mutane, shedan ya halakar da mutane. Yanzu wani hoto da na gani a wani gari ana irin wannan zikirin, zikirin na biɗa, zikirin da bayi da asali a addini. An zo an haɗu maza da mata. Yanzu shari'ar Musulunci ta ce kada a haɗu maza da mata. Yanzu ba mun zo wa'azi ba, amma ai matanmu ba sa nan, suna can gefe, saboda al-ikhtilat, cakuduwa tsakanin maza da mata, ai haramun ne. To amma ya za a zo zikiri sai a ɗauko da maza da mata, ana kaɗa jiki ana yi, ana kaɗa jiki ana yi. Wallahi malam, wani yana zikirin har sai da ya faɗi, wata ma sai da ta faɗi. Ina da shi a wayata. Duk ta kwabe jikinta malam, tana ta kaɗa la ilaha illallah, la, mace fa tana kaɗa kirjinta, la ilaha illallah, subhanallahi, a'udhu billahi. Wannan ya zama fitina. Kaga shedan ya shiga cikin harkar kenan. Saurayi kuma a gabanta shi ma la ilaha illallah, la ilaha, shi ma tana kaɗawa yana kaɗawa. Wannan shedanci kenan, wannan ba daidai ba ne, wasa da addini ne wannan. Malamai, wallahi ku ji tsoron Allah, ku gaya mabiyanku gaskiya, ku daina halakar da mabiya kuna ɗora su akan ɓata. Yanzu mai hankali, mai tunani, yaya zai yi yadda cewa wannan abin addini ne? Wata fada take karkadawa take har ta faɗi tana birgima, sai ga siket ɗinta a waje wallahi. Wani kuma ya zo ya ce wai shi ne ban malin Annabi, ban mali fa, ban mali mai kiɗa fa. Wani kuma ya zo ce shi ne shatan Annabi Muhammadu. Ƙarya kake wallahi, ka cuci kanka, ka yi wa Annabi ƙarya. Shata ko ban mali? Annabi da Allah ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu, ba mu koya masa waƙa ba, waƙa ba ta dace da Annabi ba. Allah ya ce waƙa ba ta dace da Annabi ba, ka ce wai yana da kaza, ka kira wani sunan mawaƙi ka danganta shi ga Annabi. Wannan ba daidai ba ne. Wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Ba gaba cewa Ainihin mawaƙa ko ina suke afkawa, mai waƙa komai yake faɗa halal ne a ga mai waƙa. Wallahi, wallahi inda zan buɗe muku yanzu wannan wayar ku ji waƙa da ake da sunan addini. Zan buga muku misali insha Allahu don mu nuna muku illar bid'a. Kiɗa ne zunzurutu kuma da sunan addini, kuma ana zagin musulunci ko ana zagin annabi Muhammad a ciki. Hazi musiba wallahi, wannan bala'i ne. Amma duk da haka mutane suna ganin wai wannan ɗin ibada ne kuma addini. Allah muke roƙon Allah ya ba mu kariya, Allah kuma ya tsare mu da tsarewarsa. Amma ya ba mu kariya da karewarsa, ya tsare mu da tsarewarsa, ya kiyaye mu da kiyayewarsa. Allah kada ka jefa mu cikin masu son zuciya, masu bin ra'ayi. Allah ka ɗora mu akan sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Ku koyi da sunnata, ku riko da sunnar halifofi shiryayyu, wato masu shiryarwa, sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya kare rayuwarsa da addininsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kiran mutane zuwa ga wannan addini, zuwa ga wannan ibada. Kuma yana daga cikin adalci, yana daga cikin adalci da za ka yi wa Allah, ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shine ka bi abin da annabi ya zo maka da shi dare da rana, sau da ƙafa. Ina son 'yan uwa su bani lokaci ga misalin ku ji bidiyoyin da ake da sunan addini. Ku saurara da Allah, ku yi haƙuri. Wannan fa wai duk addini ne wannan. Wannan Inyas ake yi wa waƙan nan, Inyasi Barhama ake yaba. To yanzu wannan ban ma yi muku maganar barnar da take ciki ba fa, ban yi muku fassara irin maganganun da yake faɗa akan shi wannan Inyas Barhama ɗin ba, yake fifita shi akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yake fifita shi akan Allah tabaraka wa ta'ala. Duka fa maganganu ne waɗanda ba su da daɗi fiye da yadda kake tsammani. Wai yanzu wannan fa shine addini, shi ake kiran mutane wai shine son annabi. Addini ya zama kiɗa, addini ya zama waƙa. Ga wani kun ji dai kiɗa zalla ko? To, wai shi ma yanzu wannan addini ne ƙarshen zamani. To yanzu wannan shi ma a lokacin da yake wannan waƙe-waƙen, yake kaɗe-kaɗen, da manya-manyan malamai a zaune a gabansa sun ɗaura rauna da dogon carbi, suna sauraronsa, suna bin sa. Wai waɗannan masu wannan abun fa su ne suke zuwa suna zagin ahlus sunna, suna cewa ba sa son annabi. Yanzu a nan gurin zagin annabi ake a cikin wannan waƙar. Wallahi na baku ne wannan, za mu zo mu yi lakca mai zaman kanta, za mu ware, za mu yi bayanin waƙoƙin, za mu fito da su fili mu sa kowa ya ji. Sai mun fito mun yi bayanin yadda suke zagin annabi, su fifita shi akan Inyasi, su fifita Inyasi a kansa. Wannan Inyas inda ake ta liƙa hotonsa a jikin ƙofar mota, a liƙa hotonsa a ƙofar gida, a liƙa hotonsa a masallaci, a zagi annabi, a yabe shi. Duk abin da ke cikin wannan waƙe-waƙen kenan. Ga sunan ababi ne na misali, da sunan mawaƙin, da hoton mawaƙin, da bidiyonsa, da komai duka gashi nan. Wallahi wannan misali ne guda ɗaya na kawo muku. Akwai abin da in na kunna muku shi za ku ce malam dan Allah kashe.
Saboda bala'in ƙazantarsa da muninsa. Da'awa ta Ahlus sunna, ya ku yan uwana, da'awa ta Ahlus sunna ta ginu ne akan adalci da faɗan gaskiya. Malamai na ɗariƙo, malamai na bid'a, ku ji tsoron Allah, ku ɗora mabiyanku akan son Allah da gaskiya. Ku sa musu son Annabi ba son Inyas ba. Ku sa musu ƙaunar manzan Allah da bin maganganun manzan Allah ba bin maganganun Inyasi ba. Inyasi ko farcen sahabi bai kai ba. Don me za a ɗaga sunansa, a yayata sunansa sama da sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? A koya wa yara rashin kunya, suna saka hotonsa suna cewa shine Inyas, shine mai bayarwa, shine mai hanawa. Ana faɗa a cikin waƙar cewa Inyas shine maganin komai, duk abin da ka nema ga maganinsa, shine Barhama. Yanzu kun yi wa mabiyanku adalci? Yanzu kun gaya musu gaskiya? Abin tausayi, mabiya wallahi wasu da yawa, na sha faɗa a karatu, da yawa waɗanda suke bin ainihin wato malaman sufaye ko 'yan bid'a, su fa suna bin su ne saboda Allah, saboda suna son Allah. Su abin da suka ɗauka wannan ɗin shine son Allah da gaske. Amma maimakon su haɗa su da Allah, sai suka haɗa su da wasu mutane. Maimakon su haɗa su da manzon Allah, sai suka haɗa su da kishiyar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan duk a tarurruka ake. Addini ya zama shaƙatawa kurin, a ɗebi sauti, a ɗebi kiɗa, duk kayan sauti da ka sani 'yan wasan kwaikwayo, 'yan dirama suna tanada. Wallahi akwai yau waɗanda da sunan addini suna da shi. Zama ake malam a jera kayan fiyano da kayan dukan ganga, a dake ta sosai, a yi rawa, a jijjige da sunan addini. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya sa mu gane, Allah ya gyara da mu. Manzo Allah yana cewa: alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Ku yi koyi, ku yi riko da sunnata da sunnan ainihin wato halifofi shiryayyu masu shiryarwa. Tamassaku biha wa addu alaiha bin nawajizi. Ku yi kamu, ku yi riko da sunna ta da na halifofi masu shiryarwa, kuma ku riƙe su da haƙware masu ƙarfi. Wa iyyakum, ku yi nesa, muhdathatil umur, ku daina bin ƙirƙirarrun abubuwa da na yi muku bayani ɗazu da farko, abubuwa ƙirƙirarru sababbi da ake ƙirƙirowa. Fa inna kulla muhdathatin biɗa, dukkan wani ƙirƙirar abu biɗa ne, wa kulla bid'atin dalala, dukkan kuma wata biɗa bata ce. Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin, wannan lafazin sa ne, da Imam Tirmidhi da Ibn Majah, duka hadisai suka ce hadisi ne ingantacce, hasanun sahih. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: ya ku mutane, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda ya kyamaci sunnata, duk wanda ya kyamaci wannan sunnar da ake kira, to baya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda baya bin sunnan manzon Allah baya tare da Annabi. Ka kyamaci sunnan Annabi, baka tare da shi. Ka kyamaci tsaye da gemu, baka tare da shi. Ka kyamaci bin shari'a a lokacin da zaka yi aure ko zaka aurar, baka tare da Annabi. Ka kyamaci sunnan Annabi akan sallolinka da azuminka da zikiranka, baka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah ya ce: ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inni taraktu fikum, lalle na bar wasu abubuwa a cikin ku, ma in tamassaktum bihima, ko ma in i'tasamtum bihi, idan kun yi riko da wannan abun, falan tadillu abadan, ba za ku taɓa bata ba har abada. Menene wannan abun? Kitab Allah wa sunnata rasuli sallallahu alaihi wasallama, ko wa sunnata nabi sallallahu alaihi wasallama. Alqur'ani da sunna. Ku yi riko da Alqur'ani, ku yi riko da sunna. Duk abin da ya zo muku ya ci karo da Alqur'ani, ya ci karo da sunnan manzon Allah, wallahi kada ku yi aiki da shi. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka Fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ce walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Yace walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, da sun aikata abin da aka yi musu wa'azi, lakana khairan lahum wa ashadda tasbita. Yace wa idan la'atainahum min ladunna ajran azima. Bayan nan kuma wala hadainahum siratan mustaqima. Allah ya rufe ya ce wa man yuti illaha war rasula, wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Yace zalikal fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Bin Allah da bin manzon Allah shine babban rabo. Bin Allah da bin manzon Allah shine addini mai daɗi, shine kwanciyar hankali a rayuwarka. Idan baka bi Allah ba, baka bi manzon Allah ba, sa kawo maka wani Allah ka bi a dole, kuma su kawo maka wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka bi a dole. Duk wanda bai share masallaci ba ya share kasuwa. Duk wanda bai bi ubansa ba ya bi uban wani ai. Duk wanda bai yi aikin alheri ba ya yi na sharri. Duk wanda bai bi Qur'ani ba ya bi wani Qur'ani. Duk wanda bai bi sunna ba ya bi wani sunna. So ya ku mutane, ku sani cewa Allah yana bin ku bashi. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah a cikin addinin ku. Duk wanda zai kawo muku wani abu da sunan shari'a, da sunan ibada, da sunan kusantar Allah, da sunan za a samu lada, da sunan za a samu matsayi a kiyama, ku ce ba mu aya, ba mu hadisi, ba mu maganar sahabi, ba mu maganar tabi'i, ba mu maganar tabi'i tabi'ina. Ɗora mu akan lambar ayar mu buɗe Qur'ani mu gani. Allah ya kawo mu lokacin da wallahi mutane ku daina zuwa ana ba ku addini a baibai, a kifa kanku, a sa ku a cikin tukunya, sannan a ce ku kama hanya ku tafi. Ai za ka je ka yi karo da bishiya, tukunyar ta fashe. So kar ka yadda a ɗora ka akan bid'a ko a ɗora ka akan ainihin son zuciya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana haɗari ne mu yi riko da abin da yake ba shi ya kawo mana ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga kunan, yana gaya wa mutane sahabbai, ina ta kiran ku, ina ta kiran ku, ku zo, ana akhidun bi hujazikum, ina riƙe da ƙugunku, kar ku fada ku shiga wuta, amma kuna ƙoƙarin fisgewa, dole sai kun je kun yi aikin da za ku shiga wuta. Yanzu ku al'umma, sakamakon da za ku yi annabi shine ku saba masa. Yaya za a yi a raba ka da ganin girman annabi a haɗa ka da girman wani? Addini yau an wayi gari kurin sai dai a ta ba mu sunan wasu mutane, muna liƙa hotunansu, muna ta ambatansu. Fi sabilillahi, wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne, wannan cutar da mabiya ne. Kuma ba wanda zai ɗauki nauyin azaban nan mafi rinjaye ran tashin kiyama irin malaman bid'a. Malaman bid'a masu takassub, masu neman kuɗi da addini su halakar da mabiya. Ku karɓi kuɗin mabiya kuma ku ɗora su akan sabawa annabi. Wannan zalunci ya yi yawa. Ina ma da ku haƙura ku karɓi kuɗin su kuma ku ɗora su akan Alƙur'ani da sunna da dama dama dama. Amma ku kwaci kuɗin su, ku gaya musu ƙarya, kuma ku nuna musu rayuwarsu ba ta yi ba in ba su bi ku ba, alhali ku ɗin ma ba ku bi Allah ba. Yaya kai da baka bi Allah ba, kai da baka bi annabi, kuma zaka ce wani in bai bi ka ba ya halaka? Yanzu wani ya gaya mabiyansa, ku riƙe mu, ku bi mu, ku samu arziki, kuma fa bai da rigar kirki, rigarsa wallahi ba ta da kyau, amma ya ce wa mabiya ku bi mu ku samu arziki. Ya ma gama rena muku hankali, ya ɗauka kwakwalwar ku, ya mai da kwakwalwar ku kwakwalwar majina ce. Idan kura tana maganin zawayi ba sai ta yi wa kanta ba? Yaya wani zai zo ya tsaya maka a babin arziki, ƙofar arziki, wanda Allah ne yake bawa ɗan adam arziki, ya ce wai in ka bi shi ne wai za ka samu wai arziki? To kafin ka zo duniya waɗanda ba su bi ka ba, waye ba su arziki? Ka ga wani calculation ko? Sai aka zo aka dasa ma wani, aka ce ai bin su abu waɗannan malaman, abu waɗannan shehunan shine za a samu arziki, sai dai kaza kaza. Allah ya ƙara wa shehi daraja, Allah ya ƙara wa shehi matsayi, Allah ya ƙara wa shehi ɗaukaka in ya bi Allah ya bi annabi. Yana da matsayi, yana da ɗaukaka ne idan ya bi Allah ya bi annabi. Wallahi a da'awa ta Ahlus sunna ba wani mai daraja mai matsayi in shi ya saba wa Allah ya saba wa annabi.
Za ka samu matsayi, za ka samu kima, za ka samu daraja idan ka rungumi sunnar Annabi, ka rungumi Alƙur'ani, ka yi aiki da Ƙur'ani ya zo da shi, to sai Allah ya sakare maka mabiya su bi ka. Amma ka ƙi ka ba Annabi, ka ƙi ka ba Allah, kuma ka ce a bi ka? Kana ta kiran mutane, mai kwan ka sa mutane su bi Allah su bi Annabi. Su fa yan bid'a sharrin su, mai kwan su kira mutane su bi Allah su bi Annabi, sai su rinka kira musu sunan mutane, a ta kawo sunan wane, ai wane wali wane, ai wane shehi wane, ai wane yayi kaza. Haba, mun gaji da wane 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 nan, ku ba mu aya, ku ba mu hadisi dan Allah. Wannan shine daidai. Kuma duk wanda yake mai hankali, mai tunani, yaya za a raba ka da wahayi a haɗa ka da mafarki? Yaya za a yi a raba ka da dahir a haɗa ka da kame-kame? Ta yaya? Wai wani kawai ya zo ya ce wai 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 ya jama'a, duk wanda ya zo wannan taro mun yafe masa zunubinsa gaba ɗaya. Ƙarya kake yi, wallahi baka isa ba. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu hum ya'lamun. Allah ya ce ba mai yafe zunubi in ba Allah ba. Ya za ka ce ka yafe wa mutane? Amma yanzu mu gaya wa kanmu gaskiya, sau nawa ake zuwa a sayar da aljanna? In an ga ba ku da kuɗi ma a ce to a rurrufe, a rurrufe, za mu raba aljanna. Har aljanna fa suke raba wa mutane. Wannan wasa da hankalin mun gaji da shi. Kuma ya kamata mabiya su farka, kar wani ya zo ya rena maka hankali, ya zuba maka dusa a cikin kwakwalwarka, ya rena maka hankali har ya zo ya ce maka wai ga aljanna ya baka. A idan yana ba da aljannar, ai sai ya ba wa kansa, ko ba ka bane? Sai ya ce ya mutu yanzu ya shiga aljanna. Wani fa cewa yayi, ku tsaya ku bi mu, in kun bi mu za mu tsaya muku a kiyama. Wallahi baka isa ba. Tuntunin Allah ya tona asirinka. Yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Haka Allah ya gaya mana. Ka zo ka ce mana wai mu bi ka, in mun bi ka zaka zo ka tsaya mana? A'a, wallahi wallahi baka isa ba. Ai tunda yau mai firul mar'u ta sauka, zancen ka ya ƙare, kuma an tona asirinka. Ranar kiyama rana ce da mutum zai guji ɗan uwansa, ya guji babansa, ya guji mahaifiyarsa. Ita mahaifiyar in ta ga ɗan gudunsa za ta yi, shi mahaifin in ya ga 'yar gudunta zai yi, aboki in ya ga aboki gudunsa zai yi, makoci ya ga makoci gudunsa zai yi, miji in ya ga mata gudunta zai yi, matar in ta ga mijin gudunsa za ta yi. To kawai sai wani ya zo ya ɗaura rawani, ya riƙe dogon carbi, ya ɓata bakinsa da gemu, kawai zai ce maka wai ka bi shi, wai zai tsaya maka. Ya tsaya maka a ina? Ya fara tsaya maka in an zo dukanka a kabari tukunna, yayin da suke baka kashi a kabari, to ka kira shi ya zo ya tsaya maka. Magana banza kenan wannan, da rashin hankali da shirbici. Mutane ya kamata ku gane da'awa ta sunna ta fito fili, gaskiya ta bayyana. Ku daina bari ana bautar da ku da ra'ayi da son zuciya. Wannan ba daidai bane, kuskure ne. Hadarin bid'a, gabar magana ta ta uku, zan kawo mana hadisi da yake nuna mana mummunan hadarin bid'a. Bid'a wato kamar cin gyaran Annabi ne. Kamar dan bid'a yana cewa Annabi bai iya ba ne, shi ga nasa ya fi kyau. Wanda Annabi ya zo da shi a'a, amma nasa shi ya fi. Inda ba dan haka ba, da mai bid'a bai kirkiri bid'a ba. Ai ku bar mu da salatin da Annabi ya kawo mana. Kwa kawo mana wani salati? Wai har yanzu musulmi, wai har yanzu ba su daina karanta Salatul Fati ba? Har yanzu duk wa'azin da ake yi, har yanzu a masallatanmu yanzu ba mu waye ba, wai sai a idan sallah liman ya ce a kawo Fatiha da Salatul Fati. Haba liman, ka ce musu su kawo Fatiha da salatin Annabi mana, ai ya fi ai. Yanzu akwai mai hankalin da zai kwara ya gwara salatin Annabi da Salatul Fati? Yanzu har yanzu ba ku daina ɗaura aure da Salatul Fati ba? Ga salatin Annabi, ga salatin Ibrahimiyya cikin Bukhari, cikin Muslim, cikin Abu Dawud, da cikin Nasa'i, cikin Tirmizi, cikin kaza. Wallahi dole mu nuna kishin Annabi yayin da aka ɗauke mutane daga yi wa Annabi salati, aka ɗora su daga wani salatin da yake daga mafarki aka kawo shi. Wannan ku daga nasi yake. Yaya za a raba ka da nassi a haɗa ka da mafarki? Kuma yanzu a hankalce malam, wancan an ce na Fati ne, wannan kuma aka ce na Annabi ne. Wannan daga bakin Annabi ya fito, Wancan kuma daga bakin wancan ya fito, wai mafarki yayi aka kawo masa. To alal akalli ko ba komai sai ka ce akramaka Allah, ka bani wanda ya fito daga bakin Annabi. Ba shikenan ba, an daina rikici? Ka je ka riƙe naka, ka je ka riƙe na mafarkin, amma ka bani wanda ya zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam, na fi son shi. Allah ne ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Da Allah da manzan da Allah da mala'ikun Allah suna yi wa manzan Allah salati. Ka ji fa kai, Allah da kansa, mala'ikun Allah da kansu suna yi wa Annabi salati. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi wa Annabi salati. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, mun san yadda ake ma sallama, amma ba mu san yadda ake maka salati ba. Ya zauna ya jira Allah ya masa wahayin salatin Ibrahimiyya. Ya ce ina mai tambayan nan ɗazu? Aka ce gashi. Ya ce in za ka yi min salati ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majidun, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majidun. Wannan shine salatu Ibrahimiyya. Yana nan a cikin littafin Ishmawi, yana nan a cikin hadisai Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Shine ya fito daga bakin Annabi. Yaya za a raba mu da abin da ya zo daga bakin Annabi a hada mu da wanda ya zo daga bakin wani a mafarki? Wannan ba daidai ba ne. To shi ita bid'a kishiyantar Annabi ne. Ga kisar wani mutum da ake ce da shi Zulkhuwaisara. Ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama kai tsaye. Wannan mutumin ya samu Annabi, ya nuna shi, yake cewa innaka lam ta'dil. Ya ce wa Annabi ba kai adalci ba, kai ba mai adalci ba ne. Annabi ya kalle shi ya ce wai hak man ya'dil idza lam a'dil. A wata riwaya ce wa man ahaqqu ahli al-ardi an ya'dil idza lam a'dil ana. Waye ya fi cancanta a bayan ƙasa ya yi adalci in ni Muhammadu ban yi adalci ba? Wani mutum cikin sahabbai ran sai ɓaci, ya ga an kawo Annabi farmaki, an ce Annabi baya adalci. Ya ce ya Rasulallahi, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ala aqtulu, a bani dama yanzu in sare wuyan san kace shi. Yaya zai zo ce baka yin adalci? Sai Annabi ya ce ƙyale shi, wannan mutumin da ka gani a tsatsonsa a bayansa zai sa a cikin cikokinsa da tattaɓa kunnensa za a samu mutanen da za su zo su suna sallah suna azumi. In kun ga suna sallah sai kun rena sallah ku akan tasu, in kun ga suna azumi sai sun rena azumin ku akan nasu. Za su nuna sun iya, suna karanta Qur'ani wallahi baya wuce maƙogwaransu, amma fa yamruquna min ad-dini kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya. Suna fita daga addini kamar yadda mai harbi in ya harbi dabba, kibiyan nan za ta fita daga jikin dabban nan, ta fita babu alamar jini ko ɗaya, pot suke fita, kamar yadda ake zare gashi daga gari. Malaman tafsiri masu fassara suka ce waɗannan su ne 'yan bid'a waɗanda suka rena abin da Annabi ya zo da shi. Ba gashi ya ce Annabi bai adalci ba. A wata riwaya cewa aka yi wani abu ne aka kawo na rabo, Annabi ya raba wa mutane. Kawai mutumin nan yana zaune a gefe sai ce wannan rabon da aka yi na zalunci ne, ba a yi adalci ba, zalunci aka yi, ba a yi adalci ba. Sai wani sahabi sai yake cewa a wallahi sai na gaya wa Annabi. Ya je ya gaya masa, ya ce ya Rasulullah, ka ji abin da fa, ga abin da ka ce, ga abin da ka yi, amma wannan bawan Allah ya zo ya ce wai kai baka yi adalci ba. Annabi ransa ya ɓaci, fuskarsa ta yi jajawur, ya ce wai haka kai tanka, man ya'dil idza lam ya'dil Allah wa rasulahu. Waye a duniya ya isa ya adalci idan Allah da manzon Allah ba su yi adalci ba? To kaga dan bid'a cin gyaran Allah yake. Duk wanda ya kawo mutane wani salati bayan na Annabi, to yana nuna na Annabin ba daidai ba ne, nasa ne daidai. Duk wanda ya kawo mutane wani zikiri ba irin na manzon Allah ba, to yana nufin zikirin nasa ya fi na Annabin. Kaga wannan zalunci ne. Shi yasa malamai Allah ya musu rahama, daga cikinsu akwai Imamu Malik, Allah ya masa rahama, Yana cewa yau ai shi mai bid'a, wanda yake zuwa da bid'a, ai yana wato yana ƙaryata manzancin Annabi Muhammadu ne ai. Kamar yana tuhumar Annabi Muhammadu bai cika saƙo ba. Duk wanda ya zo da wani abu, manibtada'a bid'atan, inji Imam Maliku, faqad za'ama anna Muhammadan qad khana risala. Duk wanda ya zo da bid'a, ya zo da wani abu sabo a cikin addini, ba shi da asali, ba da hujja, babu dalili, to haƙiƙa ya raya cewa Annabi ya saba wa wato manzancin da Allah ya turo shi ne. Faqad za'ama anna Muhammadan qad khana risala, ya ha'inci, subhanallahi alazim, wai Annabi ya ha'inci manzancin da Allah ya turo shi. Idan mutum ya zo da wani abu sabo, kamar kana nufin bai yi yadda ya kamata ba kenan yayi. La ilaha illallah. Malamai suna cewa duk ɗan bid'a wanda ya rayu wato yana bid'a, to sai an haramta masa shan ruwan Alkausar ranar tashi alƙiyama. Hadisi ya zo ingantacce, ruwan tafkin Annabi duk mai bid'a bai zai sha shi ba. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yuzadanna aqwamun an haudi, za a zo a kori wasu mutane daga tafkina, za a kore su, a yi musu kaca-kaca su fita. Tafkin nan wani kogi ne mamako iya ganinka, duk wanda ya sha shi, ya sha ruwan da ke ciki, babu shi ba ishirwa har abada. Ka huta da kishirwar tashin alkiyama. Amma Annabi ya ce akwai mutanen da in an zo za a kore su, ba za su sha ba. Annabi ya ce zan zo in tarar da mala'iku suna ta dukan mutane suna korarsu. Zai ce ummati ummati, a wata riwayar ashabi ashabi, jama'a ta ce, yana nufin al'ummarsa ne. Sai mala'iku su ce da shi ya Rasulallah, fa innaka la tadri madha ahdathu ba'dak, ai baka san abin da suka yi a bayanka ba, ai baka san abin da suka kirkira a bayanka ba. Fa innahum ghayyaru wa baddalu, sun canja addini, sun bata shi, sun zo da abubuwa sababbi. Sai Annabi ya ce fasuhqan fasuhqan fasuhqan, ku tafi ku tafi ku tafi, babu ni babu ku. Saboda me? Saboda kun zo da abin da yake sabo, babu shi a cikin addini. Malamai suka ce shi dai dan bid'a ba a karɓan shaidar sama, mardudu shahadati bi ittifaqil ulama'i. Limadha ba za a karɓi shaidar dan bid'a ba? Suka ce li'annahu makhrumul adala, baya da adalci, baya da adalci kwata kwata. To me ya saura? Ba abin da ya saura gare shi, tunda addinin bai yadda a yi na Annabi ba, ya yadda wato a zo da abin da yake sabo ne, sabanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. So ya ku yan uwana, ku sani cewa ina kira gare ku da babban murya, addinin da za ka yi shi Allah ya karɓe shi hannu biyu shine addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kuma Qur'ani ya goyi bayan wannan addini, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu suka goyi bayan, suka tabbatar da shi. Duk wanda yake so ya mutu ya shiga aljanna, Allah madaukakin sarki ya yadda da shi, ya amintu da shi, to lalle ya haƙura ya riko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunnarsa. Abin da ya zo da shi shine zai samu tawfiki da fi dacewa. Ku daina bautawa Allah tabaraka ta'ala da mafarki da son zuciya, an wuce wannan lokaci. Duk wanda zai baka hujja, ya baka farkakkiyar hujja, ya baka hujja wacce take a fili karara, idan ta biyu a farke take, ba wacce take bacci ba, ba wacce aka ɗauko ta a mafarki ba. Sannan kuma ku sani cewa ana amfani da wannan bid'a ne don a rage mana ƙarfi, a kawo rarrabuwar kan musulmi, a shigar da abubuwa sababbi a cikin musulunci don musulmi kanku ya watse, saboda ku rabu, ku watse, ku saba wa Allah, ku shigar da saɓani da jayayya. Kuma Ƙur'ani ya ce wala tanaza'u fatafshalu, ku daina yin jayayya sai ku samu rauni, wa tadhhabu rihukum, ƙarfin ku ya tafi, wasbiru, ku yi haƙuri, ku riƙo da gaskiya. Allah muke roƙo ya ganar da mu, Allah muke roƙo ya taimaka mana, Allah sa aljanna ce makomar mu, kuma muna fatan Allah sa mu gama duniya lafiya insha Allah tabaraka ta'ala. Akwai yan uwa da muke tare da su, wanda da su muka taho, malamai ne, ya kamata su zo su ma su ɗan yi ta'aliki minti ɗaya biyu, su daɗa haskaka wannan wuri.
Akwai ɗan uwa Sheikh Malam Idris, wanda babban malami ne, shekararsa 20 a ƙasar Alkahira. Ya kamata ya zo ku gan shi, ko da da Zabarmanci ne ya ɗan ba mu kalma ɗaya biyu. Shekara 20 yanzu ya dawo, yana nan a cikin Niamey, ana nan ana gina makarantu, ana ta da'awa. Akwai ɗan uwa Malam Yusuf Alkutubi, wanda shi kan ɗan uwanku ne, ga can garin su can a Bangariyo. A ɗanku ne, ɗan uwanku ne, shi ma dai yanzu ya ɗebi shekaru, yana neman kusan shekara 10 a ƙasar Misira. Ya yi digirin farko ya gama, yanzu ya shiga digiri na biyu, yana ta bugawa, kuma bai zai dawo ba sai ya zama dokta. A samu dokta daga garin Bangariyo. Muna fata alheri. So zan kira dan uwa kafin mai gabatarwa ya zo. A bismillah, tunadi Sheikh Idris wa yukmil al-baqiya insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.